الله الرحمن الرحيم. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Na'am.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام.
Allah ya albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah madaukakin sarki ya ce, wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li 'alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum 'adhabun alim. Wa udkhila alladhina amanu wa 'amilu salihati jannat tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha bi'idhni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam. Allah madaukakin sarki ya ce, wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr, yayin da aka gama zartar da al'amari, shaidan zai ce, inna Allaha wa'adakum, zai yi jawabi ga 'yan wuta ma'abotansa, ya ce da su Allah ya yi muku alkawari, wa'adal haqqi, alkawari na gaskiya, wa wa'adtukum, ni ma na muku nawa alkawarin, fa akhlaftukum, amma ni ba na gaskiya na muku ba, na ƙarya na muku, don haka na saba muku. Wa ma kana liya alaikum min sultan, bana da wata hujja ko ƙarfi da na ɗora a kanku da yasa kuka bi ni, illa an da'autukum, iyaka dai na kiraye ku ne, fastajabtum li, sai kuka amsa mun kirana. Fala talumuni, don haka kar ku zarge ni, walumu anfusakum, ku zargi kawunanku. Ma ana bi musrikhikum, ni ba mai ceton ku ba ne a yau, wa ma antum bi musrikhi, haka kuma ba masu iya taimaka mun ba ne da ceto daga inda muka fada. Wa ma antum bi musrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, ni kan na kafirce da abin da kuka yi shirka da ni, kuka haɗa ni da Allah, ni ban isa ba a yau kan. Inna zalimina lahum azabun alim. Allah ya ce lalle haƙiƙa azzalumai suna cikin azaba mai raɗaɗi. Wannan ɓangaren azzalumai kenan. Ɓangaren masu imani fa, wa udkhila alladhina amanu wa amilu salihati jannat, ma waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka nagari, za a shigar da su cikin aljannatai waɗanda tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu. Tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, za su dawwama a cikin waɗannan aljannatai bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu. Tahiyyatuhum fiha salam.
Gaisuwarsu a cikin aljanna ita ce kalmar aminci, aminci, aminci. A cikin waɗannan ayoyi guda biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana ƙarshen sakamako da ƙarshen makoma. Makomar waɗanda suka taɓe da makomar waɗanda suka shiryu. Waɗanda suka taɓe su ne ma'abota shaiɗan, su ne rundunar shaiɗan, su ne ‘yan tawagar shaiɗan. Tun lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa shaiɗan da Annabi Adamu suka faɗo duniya, ya gaya wa ‘yan Adam da cewa, ya bani Adama, imma ya'tiyannakum rusulun minkum, idan aka samu manzanni da na aiko suka zo gare ku, suna karantar da ku ayoyina, to duk wanda ya shiryu ya bi hanyarsu da tafarkinsu, wannan ba zai samu tsoro ba, kuma ba zai samu, wato ba zai ji tsoron abin da zai same shi a gaba ba, haka kuma ba zai yi baƙin ciki akan abin da ya bari a baya ba. Amma waɗanda suka bi hanyar shaiɗan, to su kuma waɗannan su ne taɓaɓɓu, kuma su ne waɗanda za su tafi wuta da su da shaiɗan ɗin gaba ɗaya. To shine Allah Maɗaukakin sarki ke gaya mana yadda al'amarin zai ƙare a ƙarshe. Haƙiƙa ‘yan wuta za su tafi wuta ƙarƙashin jagorancin shaiɗan. ‘Yan aljanna za su tafi aljanna, wato tare da waɗanda suka jagorance su daga annabawa da siddiƙai da shahidai da bayin Allah na gari. Faula'ika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ula'ika rafiqa. Kuma waɗannan su ne waɗanda tafiyarsu ta yi kyau a ce a kan turbarsu kake tafiya. To shine Allah yake ce mana a ranar kiyama idan aka gama yanke hukunci, lamma qudiyal amru, ay lamma qada Allahu azza wa jalla al-amra bayna al-khalaiqi, fa dakhala ahlul jannati al-janna wa dakhala ahlun nari an-nar. Idan aka gama yanke hukunci har kowa ya san makomarsa, har aka riga aka raba wa kowa mazauninsa, an gama hisabi, shine ma'anan wa qudiyal amru. Akwai lokacin da za a gama, kafin a gama ana iya samun sauƙi, a ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi rangwame wa wane bayan ya yi laifi, duk da laifinka za ka je aljanna. Wane Allah ya masa rangwame zai je wuta, babbar wuta, sai a rage a ce ƙarama ce, saboda gwargwadon imanin da yake da shi da kuma rahamar Allah idan suka haɗu, sai Allah ya iya rage wa mutum. Amma idan aka gama ƙudiyal amru, wanda za a ceta an ceta, sauran ba ceto a kansu. Saboda akwai waɗanda fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ko an yi ceto su ba za su shiga ba. Akwai kuma waɗanda ceto zai musu amfani. To irin waɗannan da ceto zai yi wa amfani, Allah Maɗaukakin sarki zai yi musu rahamarsa. Waɗanda kuma ceto ba zai musu amfani ba, hukunci ya riga ya ƙare a kansu. Kazalika haqqat kalimatu rabbika ala alladhina fasaqu. Waɗanda aka riga hukunci ya tabbata a kansu cewa za su je wuta, an kai su wutan. ‘Yan aljanna an kai su aljanna. To shine Allah ce.